Yayin da kai haramar tafiya aikin hajji, ya kai ɗan uwana abin girmamawa musulmi, ana buƙatar ka da ka tabbatar da cewa kuɗin da za ka je aikin hajji kuɗi ne masu tsarki. Domin gaskiyar lamari, ƙazaman kuɗi ba su da alaƙa wajen a karɓi aikin hajjinka. Ka tabbatar da cewa kuɗin da za ka yi aikin hajji da su kuɗi ne masu tsarki, ba kuɗi ne da ka samu ta hanyar murɗiya ko danniya ko kasuwancin da Allah ya haramta. Sannan ka tuba ka koma zuwa ga Allah daga dukkanin zunubanka. Sannan ka mayar da haƙoƙi ga masu su. In wani na bin ka bashi, ka yi ƙoƙarin ka biya shi bashi kafin ka tafi aikin hajji. Wani zalunci da ka san ka yi wa wani, ka nemi yafewar shi kafin ka tafi. Iyalanka ka shirya su game da guzurin abin da za su ci su sha da yadda za su zauna su rayu lafiya har ka je ka dawo. Sannan kai kuma ka tattali guziri na kuɗi waɗanda za su wadatar da kai zuwanka da dawowarka ba tare da kayi bara ba ko kayi roƙo, domin waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda an haramta su musamman a yayin aikin hajji ko umra.